Ci gaba. Daga cikin jimillar dabbobin da ke cikin gidan wannan attajiri akwai jaki da bujimi. Ana nan, ran nan sai bujimi ya taso daga makwancinsa, ya taho makwancin jaki, ya tarar da wurin a tsaftace, an yayyafa ruwa, ya yi sanyi ta yadda za a ji daɗin kwanciya. Sannan ga kwanon abincin jakin cike yake da tankaɗaɗɗen waken soya da kuma harawa. Jakin na kwance yana hutawarsa. A wasu lokutan, ubangidan nasu attajiri na amfani da jakin don biyan wasu bukatu 'yan kaɗan, amma mafi akasarin lokuta, a gida yake kwance cikin hutu da walwala. Saɓanin bujimi da a kullum sai an je gona da shi ya yi huɗa ya sha wuya. Rannan attajiri na zaune kusa da garke, rannan attajiri na zaune kusa da garke tare da matarsa, sai ya ji bujimi yana faɗa wa jaki: "Kai kam daɗinka, ni gani nan a wahale, kai kuwa kullum cikin hutu kake, kana cin tankaɗaɗɗen waken soya, akwai da yaushe hidima ake maka. Mai gidanmu bai fiye amfani da kai ba, sai a wasu lokuta ‘yan kaɗan. Ni kuwa a ko da yaushe cikin wahala nake, ni ne ke huda a gona, ni nake nika a gida, gashi ba wani abincin kirki ake bani ba." Da jakin ya ji irin ƙorafin da bujimin yake yi, da jakin ya ji irin ƙorafin da bujimin ke yi, sai ya ce da shi: "Buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau, zan baka wata shawara. A gobe idan manomi ya taho ya ɗaura maka garma, zai tafi da kai gona, ka yi kwanciyarka. Kar ka tashi, ko da kuwa duka ya maka, kuma ko da ka tashin ma, ka sake kwanciya. Idan suka baka abinci kar ka ci, ka nuna tamkar baka da lafiya, ka ƙauracewa abinci na yini ɗaya ko biyu zuwa uku haka. Idan ka yi haka za ka huta daga wahalar noma. Idan ka yi haka za ka huta daga wahalar noma da niƙa." Shi kuwa attajiri na sauraron duk zancen da suke tsakaninsu. Ba a jima ba sai ga manomi ya taho ɗaukar bujimi za shi gona da shi. Da isarsa gun ya gabato masa da abinci a kwano. Bujimin ya sa baki ya ɗan ci kaɗan daga cikin abincin. Ya ɗan ci kaɗan daga ciki. Sannan ya kau da kai. Bayan nan sai manomi ya yi yunƙurin tayar da bujimin don tafiya gona aikin huɗa. Amma ina, bujimi ya ƙi motsawa. Sai manomin ya yi zaton ko dai bashi da lafiya ne, ko dai bashi da isasshen lafiya. Shi kuwa attajiri na daga gefe yana kallon su. Sai ya ce da hadimin nasa manomi: "Ya kai wane, idan bujimin nan bashi da isasshen lafiya, ka ɗau jaki, ka ɗaura masa garma ka tafi gonar da shi." Ba tare da jinkiri ba, manomi ya ɗaura wa jaki garma ya nufi gona da shi. A wannan rana jaki ya yi ta yin aiki, jaki ya ta yin aiki, ya ta yin aikin huɗa daga safiya har zuwa faɗuwar rana. Da yamma ya dawo gida, da yamma ya dawo gida ya tarar da bujimi kwance yana hutawarsa. Sai bujimin ya yi godiya ga jakin bisa halaccin da ya yi masa, bisa halaccin da ya yi ya hutar da shi wahalar aikin gona. Shi dai jakin bai ce da bujimin uffan ba, nadama ya yi sosai bisa shawarar da ya bai wa bujimi. Washe garin rana ta biyu, manomi ya taho gidan attajiri ya sake ɗaukar jaki ya tafi gona da shi a karo na biyu. Da maraice aka dawo da shi gida, fatar wuyarsa duk ta ɗaye, jikinsa ya yi rauni sosai. Bujimin ya yi la'akari da irin mawuyacin halin da jaki ke ciki. Ya ƙara yi masa godiya tare da jinjina masa. Nan sai jakin ya dubi bujimin ya ce da shi: "A baya na kasance ina zaune lami lafiya cikin hutu da walwala. Babu abin da ya sanya na shiga wannan mawuyacin yanayi face kankan ba da kauɗi irin nawa. Kuma ka saurare ni da kyau, nasiha ce zan maka. Jiya na ji mai gida yana faɗa wa manomi cewa gobe idan bujimi ya ki tashi zuwa gona, gobe idan bujimi ya ki tashi zuwa gona, ka kirawo mahauci ya zo ya yanka shi, ya feɗe shi, ya yi gunduwa gunduwa da namarsa. Ina jiye maka tsoron kada ka rasa ranka. Wannan ita ce nasiha ta, wassalam." Da bujimi ya ji zancen da jaki ya masa, ƙara yi masa godiya yi, sannan ya ce da shi: "Da yardar Allah gobe da ni za a tafi gona." Daga nan sai ya miƙe tsaye da ƙafafunsa, ya cinye abincin da aka kawo masa kaf, ya lashe kwano. Hakan duk na faruwa ne a lokacin da mai gidan nasu attajiri ke zaune kusa da su yana sauraron zantukansu baki ɗaya. Da washe gari, attajiri ya taho tare da matarsa, suka zauna kusa da makwancin bujimi. Ba a jima ba, sai ga manomi ya zo ɗaukar bujimi zuwa gona. Isarsa ke da wuya, bujimin ya yi maza ya miƙe tsaye. Bujimin ya yi maza ya miƙe tsaye da ƙafafunsa, ya nuna kurjini da alamun warkewa. Yayin da bujimin ya ɗaga kai, Yayin da bujimin ya ɗaga kai ya ido huɗu da ubangidan nasu attajiri. Yayin da bujimin ya ɗaga kai ya ido huɗu da ubangidan nasu attajiri, ɗaga wutsiyarsa ya yi sama ya girgiza ta, sannan ya bankaɗo tusa mai ƙarar gaske. Shi kuwa attajiri da ya ga haka fashewa ya yi da dariya. Fashewa ya yi da dariya har ya dunguro ƙasa kan ƙeyarsa saboda tsananin dariya. Matarsa da ke kusa da shi hankalinta ya tashi matuƙa sosai, sai ta ce da shi, "Me yasa kake dariya haka?" Ya amsa mata da cewa, "Wani abu na ji na kuma gani ya faru a kusa da ni a nan yanzu, shi ya sanya nake dariya. Kuma wannan abu sirri ne, ba zan iya bayyana shi ga wani ba, domin idan na bayyana shi mutuwa zan yi." Sai ta ce da shi, "Lalle ya zama dole ka sanar da ni abin da ya sanya ka dariya, ko da ku mutuwa za ka yi, babu abin da ya shafe ni." Sai ya ce da ita, "Ba zan iya bayyana shi ba, wannan sirri ne, wannan sirri na ne, mutuwa zan yi idan na bayyana shi." Sai ta ce da shi, "To idan haka ne, babu shakka ni kake wa dariya." Haka suka ci gaba da jayayya, suna musayar kalamai tsakaninsu kan lallai sai ya bayyana mata wannan sirri. Bata gushe ba, bata gushe ba, tana takura shi har sai da ta rinjaye shi, ta kiɗimar da shi. Da ya rasa yadda zai yi da ita, sai ya tattaro 'ya'yansa ya aika aka kirawo alƙalai da shaidu don ya musu wasiya, sannan ya bayyana wa matarsa sirrin da take son ji, ya mutu ya huta, ya mutu ya huta. Zai yi hakan ne saboda tsananin ƙaunarta da yake yi, saboda tsananin ƙaunar da yake mata, kasancewarta 'yar baffansa, uwar 'ya'yansa, kuma gashi dattijo ne mai shekaru 120. Bayan alƙali ya taho, sai aka tattaro danginta da jama'ar unguwa duk suka hallara a gidan attajiri. A nan ne ya sanar da su abin da ke faruwa tsakaninsa da matarsa, cewa idan ya bayyana sirrinsa ga wani, mutuwa zai yi. Da jama'ar da ke gun suka ji zancensa, sai suka soma lallaɓar matar tashi, suna rarrashinta, suka ce da ita, "Ya ke wacce, muna haɗa ki da Allah, ki ƙyale wannan zancen, ko don rayuwar mijinki, uban 'ya'yanki, kuma ɗan uwanki ne, kuma ɗan uwanki." Buɗar bakin da sai ta ce da su, "Ku ƙyale ni, ba zan canza ra'ayina ba, ya zama dole ya bayyana mini wannan sirri, ko da ku mutuwa zai yi, babu abin da ya shafe ni." Da suka ji haka daga gare ta, sai suka ƙyale ta. Shi kuwa mijin nata attajiri tashi yayi ya nufi gun alwala da niyyar zai yi sallah raka'a biyu, sannan ya dawo ya bayyana mata sirrin ya mutu. Kuma dama daga cikin jimillar dabbobin da ke cikin gidan attajirin akwai kare tare da zakara mai mata 50. A lokacin da attajirin ya zauna zai yi alwala, sai ya ji kare na kwallawa zakara kira tare da yi masa ashar, tare da yi masa ashar, yana ce da shi, "Kai kana ina ne?" Yana ce da shi, "Kai kana ta walwala da farin ciki a gidan nan, ga nan mai gidanmu cikin tashin hankali yana shirin mutuwa." Zakara ya razana matuƙa da jin wannan labari daga bakin kare. Sai ya tambayi karen ya ce, "Me ke faruwa da mai gidanmu? Me ke faruwa da mai gidan namu?" Kare ya kwashe labari kaf ya faɗa wa zakara. Da zakaran ya ji labarin sai ya ce, "Idan kuwa haka ne, to lalle ya tabbata, to lalle ya tabbata mai gidan nan namu sakarai ne, akwai ƙarancin hankali da tunani a tare da shi. Ni gani dabba nake, ina da mata ɗaiɗai har guda 50, duk a ƙarƙashin iko na suke. Ina aikata yadda raina ke so a cikin matan nawa, sai yadda na yi da su. Idan na ga dama in faranta wa wasu daga cikinsu, in bakanta wa wasu, in bakanta wa wasunsu, babu wacce ta isa ta ce mini uffan. Babu wacce ta isa ta ce min uffan. Shi kuma mai gidan nan namu mata ɗaya gare shi, mata ɗaya ta gare shi, amma ta gagare shi, bai san yadda zai yi ya ladabtar da ita ba. Me yasa ba zai je waje, me yasa ba zai je waje ya tsinko doguwar bulala, sannan ya kira wata zuwa ɗaki, ya yi ta jibgarta har sai ta mutu ko ta tuba, har sai ta mutu ko ta tuba, ta daina tambayarsa abin da bai shafe ta ba?" Da attajirin ya ji zancen da zakara ya furta wa kare, sai ya dawo cikin hayyacinsa, sannan ya tashi da niyyar aiwatar da abin da ya ji zakara ya faɗa. Waziri ya ce da ‘yarsa Shahrazad, "Mai yiwuwa sarki Shaharyar ya miki irin yadda attajirin nan ya yi wa matarsa." Shahrazad ɗin ta ce da shi, "Mai attajirin ya yi wa matar tasa?" Baban nata ya ce da ita, "Bayan ya tsinko doguwar bulala ya ɓoye a ɗaki, sai ya kirawo ta ɗakin ya ce da ita, 'Ki taho nan ɗaki in bayyana miki sirrin in mutu, domin bana son wani ya ganni lokacin da zan mutu.' Da ta ji haka daga gare shi, take ta taso ta bi shi zuwa ɗaki. Shigar ta ɗakin ke da wuya, ya yi sauri ya sa makulli ya kulle ƙofar, sannan ya ɗau bulala ya hauta da duka, ya yi ta jibgarta, ya yi ta jibgarta babu sassauci har sai da ta suma. Jim kaɗan bayan ta farfado, sai ta ce da mijin nata, "Kamin afuwa, Na tuba, ba zan sake tambayar ka abin da bai shafe ni ba. Daga nan sai ta kama hannayensa da kafafuwansa ta sumbata. Sannan daga bisani suka fito waje inda jama'a ke zaune. Jama'ar da suka hallara a gidan agun suka yi murna matuka. Tun daga wannan rana attajiri da matarsa suka zauna lafiya har zuwa lokacin da mutuwa ta zo ta ɗauke su. Da ‘yar wazirin ta ji wannan labari daga bakin mahaifin nata waziri, sai ta ce da shi, babu makawa, ya zama dole ka aurar da ni ga wannan sarki. Take sai wazirin ya kintsa ta, ya nufi fadar sarki Shaharyar da ita. Kafin su fice zuwa fadar sarkin, sai Shaharzad ɗin ta kirawo kanwarta karama mai suna Duniyazad ta ce da ita, idan na isa gidan sarki, zan aiko a taho da ke wurina. Idan kika taho kika tarar da sarki ya biya bukatarsa daga gare ni, sai ki zauna tare da mu, ki ce da ni, ya ke yar uwata, dan Allah ki bamu labari mai daɗi da zai ɗebe mana kewar mu a wannan daren. Idan kika yi haka, ni kuma zan labarta wa sarkin hikayoyi masu ƙayatarwa da za su sa ya tuba ya daina kashe mu, insha Allahu. Daga nan sai wazirin ya fice tare da ‘yarsa zuwa fadar sarkin. Da sarkin ya ga waziri ya shigo fadarsa, farin ciki yayi, sai ya ce da shi, shin ka taho mini da bukata ta? Wazirin ya amsa da cewa, eh ranka ya daɗe, ga ta nan. Sai sarkin ya ɗau amaryarsa suka shige daga ciki. Yayin da sarkin ya yunkura domin biyan bukatarsa daga Shaharzad, nan sai ta fashe da kuka. Sarkin ya ce da ita, me ya same ki kike kuka? Ta ce, ranka ya daɗe, akwai kanwata karama a gida, so nake na yi bankwana da ita. Da sarkin ya ji haka, take sa aka taho da kanwar tata, ta zo suka rungumi juna, sannan sarkin da amaryarsa suka shige ciki, ya tare da ita. Can da tsakar dare, sarkin da amaryarsa Shaharzad tare da kanwarta Duniyazad suka zauna tare a majalisi. Sai kanwarta ta Duniyazad ta ce da ita, ya ke yar uwata, dan Allah ki bamu labari mai daɗin sauraro da zai ɗebe mana kewar mu a wannan daren. Sai Shaharzad ɗin ta ce da ita, yadda kike so haka za a yi. Yadda kike so haka zan yi, ya ke kanwata, amma sai idan wannan sarki mai nagarta ya mini izini tukun. Da sarkin ya ji haka, kuma dama yana cikin halin kunci, sai ya farin ciki sosai, sannan ya mata izini. Daren farko. A daren farko, Shahrazad ta ce da sarki Shaharyar, ya kai wannan hamshakin sarki mai martaba da wadata, labari ya iso gare ni cewa ya kasance akwai wani attajiri mai ɗumbin dukiya da yawan hada-hadar kasuwanci a ƙasashen ƙetare, a ƙasashe da dama. Wata rana wannan attajiri ya hau doki. Wata rana sai wannan attajiri ya hau doki, ya kama hanyar tafiya zuwa wani gari. Bayan lokaci mai tsawo da ya ɗauka yana tafiya a cikin daji, zafin rana, yunwa da ishi suka yi tsanani sosai a tare da shi. Gajiya ta mamaye masa jiki. Akan hanyarsa ta tafiya, ya ci karo da wata bishiya mai daddaɗan inuwa. Ya ci karo da wata bishiya mai daddaɗan inuwa, sai ya zauna ƙarƙashin ta domin ya huta. Zamarsa ke da wuya, ya zura hannunsa cikin jakarsa, ya fito da gurasa da dabino ya soma ci. Yayin da ya kammala cin dabinon, sai ya watso da ƙwallayen a gefensa. Bai ankara ba, kwatsam sai ga wani jibgegen ifritu, sai ga wani jibgegen aljini ifritu ya bayyana a gabansa, mai tsawon gaske, da zararren takobi a hannunsa. Ifritun ya matso dab da attajirin ya ce da shi, tashi in kashe ka kamar yadda ka kashe mini ɗana. Sai attajirin ya ce, ta yaya na kashe maka ɗanka? Ta yaya na kashe maka ɗanka? Ifritun ya ce, lokacin da ka ci dabino, ka jefo da ƙwallayen ƙasa, sai suka faɗo kan ƙirjin ɗana jinjiri. Hakan yayi sanadiyar ajalinsa a take. Hakan yayi sanadiyar ajalinsa a take ya mutu. Sai attajirin ya ce da ifritun, idan har haka ya faru, to a cikin rashin sani ne. A cikin rashin sani ne. Ina mai neman afuwa gare ka. Ifritu ya ce, kada ka cika ni da surutu, domin ba zan yi afuwa ba, kuma babu makawa sai na ɗau fansa a kanka. Da attajirin ya ga babu alamun yafiya daga Ifritu, sai ya ce da shi, ya kai Ifritu, ka sani cewa akwai basussukan jama'a a kaina, kuma ina da dukiya mai yawa da ‘ya'ya, ina da dukiya mai yawa da ‘ya'ya da mata. Haka zalika na yi jinginar kadarori. Don haka ina roƙo gare ka, ka ƙyale ni na koma gida, na baiwa kowa haƙƙinsa. Na maka alƙawari zan dawo gare ka, ka yi yadda kake so da ni. Allah maɗaukakin sarki shine shaida. A nan sai Ifritun ya amince masa. Attajiri ya koma gida ya biya duk bukatunsa. Attajiri ya koma gida ya biya duk bukatunsa, ya biya masu basussuka, ya sanar da matansa da 'ya'yansa abin da duk ya faru da shi.
'Ya'yansa da matansa da dangi baki ɗaya suka yi ta kuka suna jimami. Ya yi wasiya gare su, sannan ya zauna tare da su zuwa ƙarshen shekara. A ranar farko ta sabuwar shekara, ya kintsa ya ɗaure kafani. A ranar farko ta sabuwar shekara, ya kintsa ya ɗaure kafani, ya sanya a hamatarsa, ya yi bankwana da iyalansa da dangi baki ɗaya, ya fice ba a san ransa ba. Jama'a suka ta yin kuka, jama'a suka ta yin kuka da jimaminsa. Haka ya fice ya kama hanya yana tafiya har ya isa wannan wuri da ke ƙarƙashin bishiya. A nan ya zauna. Yayin da yake zaune ƙarƙashin bishiyar, yana ta sharara kuka, kwatsam sai ga wani dattijo ya gabato wurinsa. A tare da wannan dattijo akwai barewa da sarka a wuyarta. Dattijon ya yi sallama ga attajiri, ya gaida shi, ya ce da shi, "Me ya zaunar da kai a wannan wuri kai kaɗai? Shin baka san cewa wannan wurin makwancin aljanu ba ne? Shin baka san cewa wannan wuri makwanci ne na aljanu ba?" A nan sai attajiri ya labarta labarinsa ga dattijon, ya sanar da shi duk abin da ya gudana tsakaninsa da Ifritu, da kuma dalilin zamansa a wannan wuri. Dattijo mai barewa ya yi mamaki sosai da jin labarin attajiri, sannan ya ce da shi, "Ya dan uwana, hakika addininka addini ne mai girman gaske, kuma hikayarka na daban al'ajabi ƙwarai da gaske." Sannan dattijo ya zauna a gefensa ya ce, "Wallahi ba zan bar wannan wuri ba, wallahi ba zan bar wannan wuri ba, face sai na ga yadda zai gudana tsakaninka da Ifritu." Sai ya samu wuri ya zauna, yana zantawa da shi, yana ɗebe masa kewa. Saboda tsananin fargaba da baƙin ciki da yawan tunani, attajiri ya faɗi ƙasa ya suma. Shi kuwa mai barewa na zaune kusa da shi. Su biyun ba su gushe ba zaune a wannan wuri. Jim kaɗan sai ga wani dattijon daban ya taho ya iske su zaune su biyu. A tare da dattijon akwai ramammun karnuka baƙaƙe guda biyu. Bayan ya musu sallama, sai ya tambaye su dalilin zaman su a wannan wuri da ya kasance makwanci na aljanu. Sai suka labarta masa labari daga farko zuwa ƙarshe. Dattijo na biyu bai jima da zama a wurin ba, kwatsam sai ga dattijo na uku shi ma ya taho ya iske su zaune a ƙarƙashin bishiya. Shi ma a tare da shi akwai alfadara. Shi ma a tare da shi akwai alfadara. Shi ma ya yi sallama ya tambayi dalilin zaman su a wannan wuri da ke da haɗari. Suka labarta masa labari daga farko zuwa ƙarshe. Su hudun da ke zaune a gun ba su ankara ba. Kwatsam sai ga ƙura da guguwa mai ƙarfin gaske ta taso ta nufi inda suke zaune. Jim kaɗan guguwar ta lafa, ƙuran ya yaye, kwatsam sai ga Ifritu ya bayyana gabansu. A hannunsa akwai dogon takobi zararre, idanunsa suna yalƙi. Ba tare da jinkiri ba, take ya gabato zuwa tsakiyarsu, ya fisgo attajiri ya fidda shi daga cikinsu, ya ce da shi, "Zo in kashe ka kamar yadda ka kashe mini ɗana farin cikin raina." Attajiri ya yi ta kuka yana zubar da hawaye. Haka zalika su ma dattijan uku suka riƙa kuka da hawaye suna ihu. Jim kaɗan sai dattijo na farko mai barewa ya tsagaita kuka. Ya tsagaita kuka ya nitsu, ya gabato gun Ifritu, ya kama hannayensa ya sumbata ya ce, sannan ya ce da shi, "Ranka ya daɗe Ifritu, abin ado ga sarkin aljanu. Idan na labarta maka hikayata tare da wannan barewan da ka gani a tare da ni, kuma ka ga labarin ya kayatar da kai, zaka yafe mini ɗayan uku na jinin wannan mutumi? Zaka yafe mini ɗayan uku na jinin wannan mutumi?" Ifritun ya ce da shi, "Eh, idan ka labarta mini hikayarka na saurara ta kuma ƙayatar da ni, lallai zan yafe maka 1/3 na jininsa." Sai dattijon ya ce da shi, "Ya kai Ifritu, ka sani cewa wannan barewa da ka gani a tare da ni, yar baffana ce daga jinina. Na aure ta tun tana yar budurwa, na yi rayuwa tare da ita na tsawon shekaru 30. Sai dai amma Allah bai arzuta ni da haihuwa ba. Hakan ya sa na sayo yar kuyanga na tare da ita, ta haifa mini ɗa namiji kyakkyawa tamkar farin wata. Ana nan yau da gobe, yaron ya girma ya kai ɗan shekara 15. Ana nan yau da gobe, yaron ya girma ya kai ɗan shekara 15. Wata rana sai tafiya ta kama ni zuwa ɗaya daga cikin birane don cin kasuwa. Na tanadi jari mai yawan gaske na kinsa na fice daga gari. Kuma dama tun can wannan yar baffan nawa wacce kake gani a gabana ya Ifritu, ta koyi yadda ake sihiri tun tana yar karama. Bayan tafiyata sai ta sihirce ɗana, sai ta sihirce ɗan nawa ta zamar da shi bujimi. Ita kuma mahaifiyarsa kuyanga ta zamar da ita saniya, ta miƙa su ga makiyayin dabbobi na ya kai su garke. Ta miƙa su ga makiyayin dabbobi na ya kai su garke. Bayan wani lokaci mai tsawo, Allah ya kaddara dawowa ta daga tafiya. Sai na tambayi yar baffana, Sai na tambayi 'yar baffana game da ɗana da mahaifiyarsa, sai ta ce da ni, matarka ta mutu, ɗanka kuwa ya gudu, ban san inda ya tafi ba. Da na ji haka daga gare ta, na yi bakin ciki matuƙa sosai, na zauna shekara guda cikin halin bakin ciki da jimami. A kullum kuka nake ina zub da hawaye har izuwa wata rana. A kullum kuka nake ina zub da hawaye har izuwa wata rana da muka wayi gari ta kasance rana ce ta sallar layya. A wannan rana sai na yi aike zuwa ga makiyayi a garkina, nace da shi ya zaɓo mini saniya ƙosasshiya da zan yi layya da ita. Sai ya taho mini da ƙosasshiyar saniya wacce ita ce matata da aka sihirce. Da aka taho da ita, sai na tashi na naɗe hannayen rigata, na ɗau wuƙa, na yunƙuro domin yanka ta. Ita kuwa da ta ga haka ta ƙwalla ihu, tana kuka, tana kuka sosai. Ita kuwa da ta ga haka sai ta ƙwalla ihu, tana kuka sosai. A nan asubahi ya riski Shaharzad ta katse hikaya ga Sarki Shaharyar. Ta katse hikayar da take bawa Sarki Shaharyar tare da kanwarta Duniyazad. Kanwarta ta Duniyazad ta ce da ita, ya ke ‘yar uwata, hakika hikayar nan taki na da daɗin sauraro, na da matuƙar daɗin sauraro da ƙayatarwa. Hakika kin ƙayatar da mu sosai. Sai Shahrazad ɗin ta ce, ai tukuna ma, ba ku ji komai ba, ba ku ji komai ba har yanzu. Ina ga waɗanda zan labarta muku a gobe, idan na yi tsawon rai sarkin nan ya wanzar da ni. Sarkin nan bai kashe ni ba. Sarkin a zuciyarsa ya ce, wallahi ba zan kashe ta ba, face sai na saurari hikayoyin nan nata baki ɗaya. Daga nan sai suka kwanta zuwa wayewar gari. Washe gari sarki ya fice zuwa fadarsa. Da isarsa ya iske waziri mahaifin Shahrazad na tsaye cikin fadar da likafani a hammatarsa. Sarkin ya wuce abinsa ya zauna bisa kujera. Ya fara gudanar da ayyukan masarauta kamar yadda ya saba har zuwa maraice. Bayan nan sai aka watse, kowa ya fice daga fadar. Shi kuwa waziri mahaifin Shahrazad na tsaye yana jira a yi masa zancen jana'izar ‘yarsa. Amma sarkin bai ce da shi uffan ba, tashi yayi ya shige, tashi yayi ya shige daga ciki gun amaryarsa. Wazirin yayi mamaki matuƙa sosai. Domin ci gaba da sauraron wannan labari, a duba ƙasan wannan bidiyon akan YouTube channel ɗinmu mai suna Dare 1001. Za a ga link, sai a latsa wannan link ɗin, zai buɗe ci gaban labarin har zuwa ƙarshe, ko kuma a shiga kafar YouTube a rubuta Dare na Biyu, za a samu labarin. Sai mun haɗu a dare na biyu.